Wanda ake samun daren Lailatul Qadr a ciki, da kuma kwanaki 10 na farkon Zulhijja wanda ake samun rana Arfa da ranar sallah a ciki, wanne ne yafi? Yace in aka yi la'akari da dararen, to za a iya cewa daren wato Lailatul Qadari ko dararen Ramadana sun fifici kwanakin wato waɗannan 10 na Zulhijja na farko. Yace in kuma an kalli rana ba dare ba, to za a tarar da rana waɗannan kwanaki guda 10 sun fifici waɗancan darare guda 10 na wato ƙarshen Ramadana. Yace domin a cikin wannan ranaku guda 10 akwai ranar Arfa wanda Allah yake tulo rahama, in za ka iya cewa bonus na rahama ko a saki rahama kamar ruwan sama, da masu laifin da marasa laifin Allah zai ta yafiya, saboda yadda mutane suka kashe miliyoyin kuɗi, biliyoyin kuɗi, suka bar gidajensu da iyalansu, suka bar kasuwancinsu da gonakinsu, suka siyar da shanunsu da kayan nomansu, suka yi guziri duk da tsadar kujeran nan, suka tattara inasu inasu, suka yi bankwana, suka hau jirgi, suka tafi domin su sauke wannan wajibi. Kuma suka bi umarnin Allah, ya ce kowa ya cire tufafinsa, ba a son a ga mutum da wata tufa in ba mayafin da ya lulluɓa ko zanin da ya ɗaura ba. Kuma suka bi wannan umarnin, suka je fili, a filin nan ba gida ba gini kwata-kwata, ga tsananin zafin rana, rumfa ce kawai ake yin ta ta kara, ko a yi rumfa ta itace, ko a yi rumfa ta tamfol. A nan kowa zai zauna, da mai kuɗi da talaka da mai mulki da kowa da kowa. An yi kama da lahira, an yi kama da mutuwa, an yi kama da kabari, an yi kama da jana'iza. Ba mai riga, ba mai wando, ba mai takalmi kafa ciki. To sai Allah ta'ala ya tambayi mala'iku, ya fi su sani, me ya tattara wannan bayin a wannan gurin? Ce sun taru ne don neman rahamarka da jin kanka. Ya ce to ku zama shaida dunna ya fiye musu gaba ɗaya. Da haka wanda bai samu daman zuwa ba, shi kuma don ka a bar shi a gida yana tanɗar baki, bai samu ladan kasancewarsa a filin Arfa ba, sai aka ce to kai kuma ka yi azumin ranar. Shi da yake filin, saboda kai ya ci tudu biyu da yawa, sai aka ce kada ya yi azumi ranar Arfa. Shi Alhaji baya azumi ranar Arfa, in ma yayi ya saba wa Allah. Kai kuma da baka je haji ba, kai kuma sai kai azumi a ranar. Sai Allah ya kalli shekarunka biyu, shekarar da ta wuce kwana 360 laifuffukan da kai duka a ciki, da shekara ɗaya ta gaba kwana 360 da zai zo gaba, sai ce duk zunubin da kai a yafe maka a ciki. Kai kuma an baka bonus na shekara 2, shi kuma Alhaji an bashi bonus na iya shekarun da ya a duniya, domin zai dawo kayaumi waladatu ummuhu, zai dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna, man hajja falam yarfus wa lam yafsuq raja'a ka yawmi waladatu ummu. Saboda haka shi abin da za a yi masa kenan. To sannan abu na biyu shine azumin Arfa din, wanda ake kwadaitar da musulmi da kowa ya ƙoƙari in bai iya yin azumi 9 ba a waɗannan kwanaki, to ya ƙoƙari yayi wannan ƙwaya ɗayan na ranar Arfa, saboda akwai hadisi ingantacce a cikin Sahihu Muslim da ya kwadaitar da a yi shi. Sannan abu na uku, galayya. Idan mutum yana da hali ya samu garƙeƙen rago, shi rago an taƙaita shekarunsa cewa daga wata 6 ma ya isa layya. In kana da rago komai ƙanƙantarsa, inda ya yi wata 6 zuwa shekara 1 kawai ka yanka shi ya isa layya. Shi ko ɗan akuya in aka yanka na ƙasa da shekara layyar ba ta yi ba, dole ne sai ya haura shekara 1 ya shiga shekara ta 2. Haka nan sa idan aka yi da ɗan shekara 1 bai ba, sai ya gama shekara 1 ya shiga shekara 2, daga shekara 2 zuwa 3 a nan ne ake neman sa shi kuma a yi da shi. Shi kuma raƙumi sai ya gama shekara 3 ya shiga ta 4, daga shekara 4 zuwa sama shine raƙumi ya isa a yi layya da shi. Daka raƙumin ko raƙumar da bata kai shekara 4 ba ko bata shiga ta 4 ba, ba a layya da ita. Haka nan rasan da bai shiga shekara 2 ba, haka nan ɗan akuyan da bai shiga shekara ta 2, sanda bai shiga shekara ta 3 ba, da kuma ragon da bai kai wata 6 ba ko tunkiya, ba za a yi layya da su ba. Kuma layyan nan ana so ka yi ta da gwargwadon in daɗin nama ake bi, To rago ya fi daraja a wajen yin layya. Idan kuma yawan nama ake bi, to yi da raƙumi ya fi. Kuma shari'a ta ba mu dama, maimakon kai ba ka da halin yin raƙumi, ni ba ni da hali, to shari'a ta amince mu haɗa kuɗi mu 10 mu siyo garƙeƙen raƙumi mai laye da shi. Sai zama ana samun raƙumi na 500,000, sai mu haɗa 50,000 50,000 mu 10. In muka samu na 500,000, ai dai za a samu watakila raƙumi ƙato, sai a zo da shi ƙofar unguwa a yanka. Ba wai layya ce kowa kuma Allah zai ba shi ladan raƙumi, saboda wanda ya zo da ɗaya Allah yana ba shi 10 ne. To muka haɗu mu 10 muka yanka raƙumi, sai Allah ya rubuta raƙumi 100, kowa a ba shi goma goma. Kun ji hikimar da ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masu layya su 10 su haɗu su yanka raƙumi guda ɗaya, saboda kowa Allah zai ba shi ladan raƙumi ɗaya. Man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. To kai kana da 1 bisa 10 na raƙumi, kuɗin da ka baya kenan, amma Allah sai ya rubuta maka cikakken raƙumi, saboda Allah baya rubuta rabi, shi 10 yake rubuta, ba ɗaya ba ma balle rabi. Kai kuma rabi kai, amma sai ya baka 10. Saboda haka sannan saniya an yadda mutum 7 su haɗu su yanka saniya, amma shi rago da tunkiya da akuya da ɗan akuya ba a tarayya. Ba za ka ce to kawo 20,000 in kawo 20 mu sai akuya mu yanka ba, sai dai mutum ɗaya yanka ya sa sunan wanda yake so. Za ka iya siyan rago ɗaya, a wajen yankansa ka ce Allah, wannan rago nawa ne da duk ‘ya'yana da zuriyata, shikenan kuma ya isa, kowa kuma sai ya samu rago a wajen Allah, saboda ka taranyantar da su a niyya. Sannan kan mutum ya takura wa kansa in ba shi da hali, ya ce zai ci bashi ya layya, kuma bayan sallah an riga an cinye rago, a zo ana neman ka kana gudu. In ba ka da hali ka haƙura, domin ibada ce ta masu hali. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ce wanda yake da hali da zai yi layya ya ƙi yayi, ba ma son mu gan shi a filin idi. Da haka da ana kora ya kamata liman duk kori waɗanda suke da hali ba su layya ba. Annabi ya ce wanda yake da hali, kun ga ya kaddara shi, ya ɗora shi akan masu hali. Saboda haka kai da baka da hali ka sha. Sannan wannan ibada ana yin ta ne don neman yarda Allah, ba don alfahari ba. Don haka zaka ji akwai rago da zaka ji an ce duk garin nan ba mai girmansa ko ba mai tsadarsa ko ba murgujejen rago irinsa, sai ka ga ana ta gogayya da gasar siyansa domin a ce Alhaji wane shine ya yanka ragon da ko ya yanka sanda duk garin nan ba mai sa ƙaƙƙarfa ko ƙwaƙƙwara ko ba mai girma kamar sa. Wannan ba shine makasudin yin layya ba. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Ba naman Allah yake so ba, ba kuma jinin ba, naman ku kuke cinye abinku, jinin a kwata kuke zubar da shi. Abinda Allah yake so a yi.